رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya tara mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan, masallaci mai albarka da ke a Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 13 da watan Rajab, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 4 da watan biyu shekara ta 2023. Wannan kuma shine majalisinmu na 43 a cikin wannan sura, Suratul Baqara, inda muke nan cikin wannan sura. Za mu tashi kuma aya ta 222. Kamar yadda muke jaddadawa, ana kama wannan tafsiri a kowace rana ta Lahadi daga ƙarhe 10 zuwa 11 na sahe a gidan rediyon Murya Adar, wanda ake kama 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa ma dukiyarsu albarka. Waɗanda suke ƙoƙari kuma domin ganin waɗannan karatutuka sun yi gaba, suna ba da taimakonsu kala-kala, to Allah ya sa ma dukiya albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A darasin da ya gabata a baya, Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna haramcin giya da yadda kuma giya da caca suka kasance abunda babu fa'ida ko ɗai cikinsu, duk da yake akwai waɗanda suke samun wani amfani daga cikinsu. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa lalle wannan amfanin da suke samu a ciki, idan an ƙiyasta shi da mafsada da ɓannar da take ciki, to ɓannar ta yi yawa. Don haka mutum zai yi tunani ya ga zai bar abun da yake mai amfani ne gare shi ya ɗauki abun da yake matsala gare shi a lahira, ko kuma zai aje abun da yake da amfani ɗan kaɗan a nan duniya dai ya samu abun da yake yin mishi amfani mai yawa a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa lalle game da lamarin maraya, ana yin abun da yake nagari na a cikin dukiyarsa. Za a iya cuɗayya da dukiyar maraya, amma a yi shi akan ya kamata, da a ci zalun maraya. Sannan kuma duk wanda ya haka, Allah yana ganin shi, yana ganin aikin da yake yi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa lalle ga irin matan da ya kamata a ce kai a matsayinka na musulmi ka aura. Matan da ya kamata ka aura su ne mata na gari, mata wanda ba mushrikai ba. Sannan kuma mata ga wanda ya kamata a ce kun aura shine mutum wanda yake nagari musulmi, mutum wanda ba mushriki ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana hikima a cikin wannan. Allah yake cewa yana bayyana ayoyin shi ga mutane saboda mutane su kasance cikin masu tuntuntuni. Allah ya kasance mu kasance cikin masu tuntuntuni. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ambata mana cewa wa yas'alunaka anil mahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Na'am, Allah yake cewa wa yas'alunaka anil mahid, kuma suna tambayar ka game da jinin haila. Kul, ka ce, huwa adan, lalle wannan jinin ƙazamta ne. Fa atazilun nisaa fil mahid, ku ƙaurace ma mata lokacin da suke cikin jini na haida. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, duk ku kusanci mata sai in sun fita daga cikin wannan jinin. Fa iza tatahharna, yayin da suka yi wanka, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo musu inda Allah ya umarce ku. Inna Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki, yuhibbu tawwabina, yana son bayu masu komawa gare sa, wa yuhibbul mutahhirina, yana son bayu masu tsarkakewa.
Wannan aya Imam Ibn Kasir kan dan shi Imam Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin sa yake cewa abunda ya kawo wannan tambaya daga Anas radiyallahu anhu yake cewa lalle Yahudawa sun kasance idan mace na yin haida daga cikin su, to za su fitar daga ita daga cikin gida, za a sa ta cikin wani ɗaki can wajen gida, sannan ba za a ci abincin da ta yi ba, kuma ba za a ci abinci ba tare da ita, sannan ba za a sha abun sha ba tare da ita, sannan ba za a yi cuɗayya da su ba a cikin gidaje. To sai aka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaya game da cewa ina hukuncin in mace na cikin haida, wani hukunci ne yake akan mutane akan ta? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya ta cewa wa yas'alunaka anil mahid, kuma suna tambayar ka game da jinin haida. Ibn Ashur yana ƙoƙarin ka alaka tsakanin ayoyin baya na aure da kuma ayoyin haida. Yace saboda abun da yake wajibi ne akan miji ya karantar da matarsa, ya sanar da ita ilimi, don haka aka jero cikin abubuwan da ya kamata ka sanar da ita in ma bata sani ba akwai jinin haida. Game da wannan matsala ta jinin haida akwai abubuwa guda bakwai wanda ya kamata a ce mutane sun ƙari juna ilimi game da haka sun sani. Na farko, me ake ce ma haida? Kwanakin haida nawa ne? Kwanakin haida nawa ne? Sannan yaushe ya kamata a ce mace ta fara wannan jini na haida? Sannan menene tsarki tsakanin haida ta ɗaya da haida ta biyu? Sannan kuma menene ya haramta da mace da take cikin jinin haida? Sannan kuma menene ya kamata mace in tana cikin haida ta riƙa yi? Sannan kuma ya ake gane mace ta fita daga jinin haida? Sannan menene hukuncin katsewar da jini yake yi ya dawo game da mace wadda take cikin haida? Sannan kuma ya ya kamata a kyautata ma mace idan tana cikin haida? Wannan su ne masail wanda ya kamata a bibiyo su ɗaya bayan ɗaya a taƙaice ba a yalwace ba domin a samu mi suka ƙumsa. Imam Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake ta malaman tafsiri sun yi ijma'i ga baki ɗai da ma malamai saura sun yi ijma'i ga baki ɗai akan cewa jini guda uku suke fita daga ɗiya mace. Jini na farko shine jinin haida, jini na biyu shine jinin aihuwa, sai jini na uku jini na istihada ko kuma jini na rishin lahiya. To wannan su ne jini guda uku wanda suke fita daga mace. Wannan jini wanda za mu yi magana akan shi da sauran waɗannan jinanan guda biyu shine jinin haida. Mi ake ce ma haida? Ba haila ba, Bahaushe ne ya ɓata ya ce haila, a haidwa. Wa yasalunaka anil mahid, ba mahil ba, an gane ko? To haidwa ake ce ba haila ba. To abinda ake ce ma haida da harshe na Larabci shine asilal, shine abu ya taho haka a zubo shi, an gane ko? Da yaren malaman fiqh idan an ce haida shine fitar jini ta gaban mace, kuma wannan macen yana nuna lafiyar talau, kuma ba jini ba na aihuwa, kuma ba na rashin lahiya ba. Duk wani jini wanda ya fita ta gaban mace, wannan jinin ba na rashin lahiya ne ba, wannan jinin ba na aihuwa ne ba, to shine ake ce ma jinin haida. To wannan jinin haida, abu na biyu, wane lokaci ne ya kamata a ce mace ta fara wannan jini na haida? Malamai sun ƙari juna ilimi game da cewa ya kamata mace a ce ta fara jinin haida, wasu su ce shekara 9, wasu su ce shekara 12, wasu su ce shekara 13, wasu su ce sai ta balaga. Dama balagan mace yana da alaƙa da fitar jinin haida ga jikinta. To wani lokaci mace take balaga? To wannan kuma saɓani ne na bi'a inda mace take rayuwa. Mace wadda take rayuwa inda ke da kwai sanyi zalla ba ɗai ne ba zauwa haidata da mace wadda take rayuwa cikin inda ke da kwai zahi. Mace wadda take rayuwa inda take cin abubuwa masu bunƙasa jiki ba ɗai ne ba da wadda take cin gari rogo da abubuwa haka. To kaga wannan yana da alaƙa da inda mace take rayuwa da abun da mace take ci. Kenan nan ba za ka iya hidda lokacin zawwar jinin haila ga mace ba. Sai dai malamai suka ce yarinya shekara 2, shekara 3, shekara 4, 5, 6, wannan idan an ga jini ya fito mata, wannan ba jinin haida ne ba, jini ne na rashin lafiya. Amma daga abun da ya sama da haka nan, to lalle idan ta yi jini, wannan shi ake ce ma jinin haida.
To sai mas'ala ta uku, wani lokaci ne wannan jinin za a yana zauwa, kwana nawa ne yake yana zauwa? Shi ma dai babu wata magana ƙayyadadda kamar yadda Ibn Abdul Barr ya ambata a cikin sharfin da ya Muwadda at-Tamhid lima fi Muwadda min al-Ma'ani wal Asani, da yake cewa kamar yadda yake nikaltowa daga Ibn al-Arabi al-Maliki al-Qadi, yake cewa babu lokaci ƙayyadadde wanda za a ce mace shine za ta yi tana haida. Amma hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa lalle mata suna iya su yi kwana 6 ko 7 suna haida. Amma nan ba ka'ida ce ba na duk gabaki ɗayan mata. Idan mace ta fara yin kwana 3 lokacin da ta fara haila, wannan haila take nan, haida take nan. Kun ga ma mun saba ce haila, to wannan haida take nan. Idan mace ta saba kwana 4 lokacin da ta fara haida, to wannan nata kenan. Idan kuma kwana 5 ta saba yi, su ne nata. Sannan kuma akwai wadda take iya ta yi kwana 3, wani lokaci ta yi 4, wani lokaci ta yi 5. To wannan ita kuma za ta ɗauki abun da yake ya fi yawa ne daga cikin abun da take yi, sai ta duba ta gani ga shekara wata 12 kwana nawa ne suka yi yawa nata na haida, kwana 5 ne suka yi yawa ko 4 ko 3. To wannan cikin shekara ta farko ake zance da fara haida. To wannan su za ta ɗauka matsayin ƙa'ida a nata wuri cewa su ne kwanakinta, su ne kwanakinta na haida. To sannan kuma mas'ala ta huɗu, wane lokaci ne haida take kasancewa ta ɗauke wata ta sake zauwa? Malaman Malikiya musamman mai risala ya tafi akan cewa kwana 8 zuwa 9 su ne aƙalla tuhur ga mace, wanda idan jini ya ɗauke to kan ɗau wani ya sake zauwa ana iya samun kwana 8 ko kwana 9. Wannan shine abin da aka karanta cikin risala. Amma malamai suka ce lalle shi ma wannan wurin babu wani kwanaki ƙidayayyu wanda za a cewa tsakanin haida ta farko da haida ta biyu a samu kwanaki ƙidayayyu kamar haka. An gane ko? Duk lokacin da jini ya ɗauke ma mace, wani ya sake zauwa bayan shi kwana 3, 4 ko 5 ko abin da ya gama da haka, to wannan hukuncin ta haida ta bita ta sake dawo mata. Shi ma ai mai risala da ya ambaci kwana 8 ko 9, to sai ai wannan jinin da ya sake zauwa bayan ɗaukewar wancan da ya kwana 8 ko 9, to wata sabuwar haila ce mu'tanafa, sabuwar haila ce ta fara yi. Kenan abin da ake son a ce shine tana yiwuwa kaga wata mace ta yi jini 3 a cikin wata ɗaya, ko ta yi jini 3 a cikin watanni guda 1 da rabi, ko a cikin kwana 40, ko a cikin kwana wata 2. Kenan ba hujja ce ba dan mace ta zaka ta ce ta ƙare jini 3 a cikin wata ɗaya ko wata ko kwana 40 ko wata 2 a ce ƙarya na ta kai. A'a, za a duba a ganta. Imam Malik ta a duba a ganta a cikin Mudawwana da aka mai tambaya, mace ce ta ce ta ƙare a haida guda 3 ta yi, kenan ta ƙare idda bayan mijinta ya sake ta. To wannan ya ce a duba a ga gidansu ya ake yi. In akwai wanda ita ma tana za haida kwana 40 ta haida 3, to ita ma ta shiga ciki. In babu to sai a sake duba lamarinta. To mas'ala ta gaba ita ce ta zawwar jini yana ɗokewa kuma bai cika kwanakin da ya saba yi ma mace ba. An gane ko? Mace ce ta saba yin kwanaki guda 3 tana yin haida. To wani lokaci sai jini ya rikice mata, sai ya zo mata rana ta farko, sannan kuma bai sake zauwa ba sai rana ta uku, sannan kuma bai sake zauwa ba sai rana ta bakwai. Kun ga ta yi haidarta amma a karkatse. Wannan shine mai Ahadari yake cewa fa izan qata addama ko laffat ayyamuhu hatta takmil iddataha. Idan mace tana yin haida, to kwanakin zawwar jinin a karkatse su ne kwanakin haidarta da za ta lissafa. Jinin da dama abin da ya kamata mu sa cikin kanmu shine dama ta san adadin kwanakin da take yi. Muka ce misali ka ce tana yin kwana 3, an gane ko? To tana yin kwana 3, lokacin da haida ta zo kwana na farko, sai haida ta ɗauke kwana na biyu, kwana na uku, sai kwana na huɗu haida ta zo, ta yi kwana ɗaya can, yanzu ta yi kwana 2 can gaba ko? Yanzu kuma wata haida in ta sake zauwa can gaba kenan ta yi 3. Kenan ita wannan watan shi kenan duk jinin da ya zo a baya ba za ta lissafa da shi ba, dama kwana 3 ta saba yi. To shi kenan kuma sai wani wata ya zagayo kuma ta kilga kwana 3 kamar irin haka. Wannan shine abin da malaman fiqh suka ambata.
Sannan kuma duk waɗannan kwanakin da take cikin haida, to kuma akwai cewa in ta san haida ta tana zauwa ne da sahe, ba za ta sake zauwa ba sai wani lokaci kwana 2 haka. To wasu malamai sun tafi akan cewa idan ta san ta zo da sahe ta yi tsarki, to duk sallolin sauran ini za ta yi su. Wasu ka ce a'a, inin da haila ta zo mata, to wannan inin nata ne na haila, babu sallar da za ta yi. Sai wancan kwana na biyu da haila bata zo ba, to wannan sunanta dama mace mai tsarki. Kwana na uku da haila bata zo ba, sunanta mai tsarki. Kwana na huɗu da haila ta zo, to sunanta mace mai haida, ba ta duk abin da aka ce mai haida ba za ta yi ba. An gane wannan mas'ala? To sai mu yi gaba. Mas'ala ta gaba shine zawwar jini bayan kwanakin jinin ya gabata. Wadda ta saba yin misali kwana 3 tana yin haida, kwana 1, kwana 2, kwana 3, to kuma sai jini ya zo mata kwana na 4, jini ya zo mata kwana na 5, kwana na 6, kwana na kaza, to ya za ta yi? Ga mazhabin Malikiya suna da abin da ake cewa al-istizhar, shine ƙarin kwanaki guda 3 akan kwanakin asalin da mace take yin haida. Idan mace tana yin haida kwana 3, to sai haida ta sake zauwa kwana na 4, to mazhaban Malikiya suka ce sai ta ƙara kwana 3, ba kwana 3 3 3 har 15 ba. Wannan dama kuskure ne aka ce kwana 3 ne suka ce, ba kwana 3 3 har 15 ba. Su dai abin da suka ce aƙalla haida shine kwana 15. Amma idan mace tana yin kwana 14 take haida kowace wata, to suka ce in jini ya zo mata kwana na 15, to shikenan ba za ta ƙara kwana guda 2 ba. Amma idan tana kwana 3 ga misali, to kuma sai jini ya zo mata kwana na 4, kwana na 5, kwana na 6, to suka ce wannan jinin nata da ya ƙaru ya zamanto na rashin lahiya. Yanzu domin ta ƙara kwana 3, to shikenan ta tai ta nemi magani, ta ci gaba da sallarta, kuma ta ci gaba da ma'amalolinta. Wannan shine istizhari ga malaman mazhaban Malikiya. Wanda ya fara assasa wannan mas'ala shine Ibn Habib. Ibn Habib shi ya fara cewa lalle ilalle mace za ta yi abin da ake ce ma istizhari. Wasu daga cikin Malikiya sun karfafe shi akan cewa to ya kamata ita ma ta lura ta gane cewa jinin da ya doke a jiya shin shine ya fito a yau. Suka ce in shi na, to sun ba ta dama ta yi istizhari, in ba shi ne ba to babu wani istizhari, ta nemi magani ta ci gaba da bautar Allah ko da jini yana zawwa. Sannan kuma har yanzu saman kan wannan ka'ida har yanzu tasu ta cewa ai istizhari, an gane ko, idan aka ƙara kwana 3 bayan wanda ke da kwaida, bayan an ƙara kwana 3 ga misali, to kuma sai aka ce a ƙara kwana 3, kun ga an ƙara wasu kwana 3 na gaba, kuma suka ce yanzu ba za ta ƙara wasu kwanaki ba saboda an gane ta jinin rashin lahiya na. Mu da ta jinin rashin lahiya ne ko? To menene hukuncin kwanaki guda 3 da aka ƙara tare da an san jinin rashin lahiya ne? Za ta sake salloli na kwanaki 3 kenan, tunda dai an gane ta ba jinin haida na ba, suka ce jinin rashin lahiya ne. Kenan ya kamata a ce za ta sake kwanaki guda 3 da ta yi ba ta yi sallah ba akan jini na rashin lahiya ne. Malaman Shafi'a suka ce lalle za ta sake kwanakin da ta yi ba ta yi sallah ba tunda an gane cewa jinin rashin lahiya ne. Malaman mazhabin Malikiya suka ce lalle ba za ta sake ba saboda ijtihadi na aka yi, wanda ya ijtihadi in yayi daidai yana da lada ɗai, in bai daidai ba kuma kaga in yayi daidai yana da lada guda 2, idan bai daidai ba yana da lada guda 1. To akalla dai abinda aka tafi akan shi shine za ta sake sallolinta akan ta gane cewa ga jinin rashin lahiya ne. Wasu malamai wanda ba su kai akan cewa babu zancen istizhari, da mace ta yi adadin kwanakin da ta saba yi na haida, ta yi kwana 3 ga misali, in su ne take yi, to babu wani ƙara kwanakin da za ta yi a gaba saboda kwanakinta na haida sun ƙare. Ƙara ta yi ibada, jini na zauwa wanda ana da shakka, shakka ba yaƙini ba, shakka akan ta ba a tunanin jinin haida na, da a ce ta ki ibada kuma saman kan jinin da dama shakka ake yi ba na haida ne ba. Wannan shine mas'ala ta istizhari wal ilmu inda Allah. Sannan kuma a wannan mas'ala, sai mas'ala ta gaba. Mas'ala ta gaba, wani abubuwa ne suka haramta ga mace ta yi lokacin da tana cikin jinin haida? Abubuwan da ya haramta ga mace ta yi shine sallah. Mace ba za ta yi sallah ba in tana cikin jinin haida. Mace ba za ta yi sallah ba in tana cikin haida.
Haramun ne mace ta yi sallah in tana cikin haida ga addinin musulunci, kuma ba za ta sake sallah ba wanda suka yi lokacin da take cikin wannan jinin haida, ba ta sakewa. An gane ko? Amma idan lokacin sallah yayi suka ce ba ta yi sallah ba kuma sai jini ya zo mata, to wannan sallar sai ta sake ta, saboda lokaci ya zo na wannan sallah ba ta yi ba har jini ya zo mata, za ta sake wannan sallah lokacin da ta tsarkaka. Sannan kuma abu na biyu, haramun ne ga mace lokacin da tana cikin jinin haida ta yi azumi. Mace tana cikin haida haramun ne ta yi azumi, amma za ta rama azumi. Malamai sun kai kawo akan cewa me hikima ta arama sallah ba a rama azumi. A Ibn al-Arabi al-Maliki al-Qadi yake cewa shi abin da yake iya ganewa a nan shine sallah kowane lokaci ana yin ta ga ini, shi kuma azumi ga shekara wata guda ne. To yalla ya ce yalla shi ma ta yalla yalla tana yiwa dan da a wahal da mace ne aka ce ba ta rama sallolin amma kuma ta rama azumi, shi ma dai wal ilmu indallah, Allah madaukakin sarki haka ya hukunta. To wannan kuma ko baka san meye hikima ba, kai dai abin da aka ce shine zaka yi. To abu na uku kuma mijinta ba zai zo mata ba. Idan mace na haida haramun ne mutum ya zo mata shi, kamar da za mu gani a gaba, qul huwa azan fa atazilun nisaa fil mahid. Sannan kuma a bona gaba wanda aka ce menene ya halitta ga mace ta yi in tana haida, duk wani abu da ka san mace tana yi lokacin da tana cikin tsarki, to in tana cikin haida ma za ta iya yi, sai waɗannan abubuwa da aka toge, sallah, azumi da sauran abubuwa irin na mijinta ya zo mata da sauransu. Sai mas'ala ta ƙarshe wadda take cikin wannan jeren giya shine kyautata wa mace wadda take cikin jinin haida. Lokacin da mace tana cikin haida, to tana cikin wani yanayi ne na rayuwa wanda ita san abin da take cikin shi. Akwai wanda sai sun kamu da rashin lahiya, wasu sai sun ta ciyan kai, wasu ga su da abubuwa da yawa, sai an ta kai likita. To kaga wannan lokaci tana da buƙatar kulawa, in tana da miji yana da buƙatar ya kula da ita sosai. Sannan kuma in dai ba ta da miji, to iyayenta su yi ƙoƙarin kulawa da ita, kulawa wadda ta dace ga a nuna mata kyama. Sannan malaman mazhaban Malikiya sun tai nesa akan cewa idan kana ba mace, kai mai mata malam wanda, idan kana ba ta $100 in ba ta haida, to in mace na haida to zaka ba ta jaka ko jaka biyu. Saboda mi? Saboda ta samu abun da za ta gina jikinta akan shi. Wannan na san ba mu san haka ba, to yau gashi mun sani. In mata kana haida, to wajibi gare ka ka ƙara mata kuɗin kari. Suka ce wannan mas'ala ita kuma sun hikaito ta ne akan mas'ala ta mace da take shayarwa ko mace da take da ciki. Yake cewa, inji mai muktasar, wato zadul murdu'u ma tuqawwa bihi aljasdaha. Mace wadda take shayarwa ko take da ciki ana ƙara mata kuɗi saboda ta samu abin da za ta gina jikinta akan shi. Masu shiru suka ce to wadda take haida ita ma haka, saboda tana zubda jini. Duk wanda ko ya ji an ce an zubda jini, kuma dole sai an samu wani abun da zai koma madadin abun nan da aka zubda. Kenan kaga bai dace ba kana bata $50 kullum kuma har tana haida ma 50 na. A in yana haida ya kai jaka 2 ko jaka 5, saboda ba ma wannan ba, akwai abubuwa da yawa, akwai abubuwa da akwai sayan turare, saboda yana haida akwai abubuwa na abun ga na sayan turare. Sannan ba ma turare ba, akwai abubuwan zamani da ake saye domin a cire wurin fitowar jini. Da me za ta sai da 50 kin da ka bata, to ta ci mi? To kaga dai wannan mas'ala tana nan, kuma muna ƙara tabbatar da ita, lalle a riƙa kula da mata lokacin da suke cikin jinin haida. Wanda ya jiya ya isan mu, wanda bai jiya ba, nassi na ba ra'ayi ba. To sannan Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka game da lamarin jinin haida. Kul, ka ce, huwa adan, lalle wannan jinin kazamta ne. Wannan jinin Allah madaukakin sarki ya ambace shi da cewa wannan jinin kazamta ne. Jinin haida yana da kala daban-daban, akwai kala, akwai mai ja, baki da sauran abubuwan da dai mata sun san wannan. Sannan kuma malamai suka ce wannan jinin shine yake rikida ya koma abincin da yaro zai ci in mace ta samu ciki, amma bai nuna cewa wadda take da ciki ba ta yin haida, amma yana nuna dai wannan jinin zai rage mata saboda shi zai koma abin da yaro zai ci. Sannan kuma mace wadda take shayarwa, wannan jinin ne har yanzu yake komawa abin da yaro yake sha ga nonon shi.
Kaga dai aiki ya samu, dole za a dai bata abun da za ta kama jikinta da shi. Kai Malam Mahmud, to wannan abun shine Allah madaukakin sarki ya ambata a nan. Allah yake cewa fa atazilun nisaa fil mahid, ku kaurace ma saduwa da mata lokacin da suke cikin jinin haida. Wannan al-itizal ba wai a kaurace musu daga cikin gida ba, a barci tare da su, a bar sha tare da su, a bar zama tare da su, ba shine alqur'ani yake cewa ba. Alqur'ani kinaya ce yake kawa ta kwanciyar aure, gar ku kwanta da mata lokacin da suke cikin jinin haida. Wannan shine ake cewa ba kauracewa ta a ƙyale su a bar rayuwa da su ba. Allah ce wala taqrabuhunna, da ku kusanci matanku hatta ya tahurna, sai sun fita daga jinin haida. Wannan at-tatahir shine ake iya ganewa ko jinin ya bar zubowa ko kuma wasu ruwa su fito wanda suke farfaru ne ta gaban mace. Wannan su ne alamu guda biyu wanda aka ce ake gane cewa haida ta tsaya, aljifaf wal qassatul baida. Wannan shine malaman fiqh suke ambatawa. Kowane cikin su ta gani to ta yi tsarki. Sannan kuma da ta yi wannan tsarkin, Allah yake cewa fa iza tatahharna, idan suka yi wanka, fa atuhunna min haisu amarakumullah, to sai ku zo musu inda Allah ya umarce ku. Wannan fa iza tatahharna da kuma hatta ya tahurna ba ɗaya ne ba. Hatta ya tahurna sai sun fita daga jini, fa iza tatahharna shi kuma zancen tsarki bayan sun ƙare wannan jinin shine ake zance. A malamai sun kai kawo game da cewa wannan da Allah yake cewa fa iza tatahharna, wani irin at-tatahir ake nufi, yin wanka ko kuma yin tsarki? A wasu ga takanta da ta yi tsarki ta wanke gabanta, to mijin tana iya zo mata in duka suna da buƙatar juna. Wasu malamai suka kai abun nesa ta cewa dole sai in ta yi wanka sannan mutum zai iya zo ma matar shi lokacin da ta ƙare haida. Wasu suka ce to sai a duba a gani lokacin da ta ƙara haida akwai ruwan wanka ko babu. In akwai ruwan wanka to babu matsala, in babu ruwan wanka to sai ta yi wanka dole ko kwana nawa za a yi. Suka ce sai in balaguro kai ka ta yi mara ko da kaka dawo wata 10 to kuma ka iske babu ruwa, kaga akwai matsala. To wannan suka ce su ma dai sun halitta, wal ilmu indallah. Allah madaukakin sarki yake cewa yayin da mata suka yi tsarki, fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu inda Allah ya umarce ku, da ku zo musu inda ba nan ne Allah ya umarce ku ba, kenan ku zo musu ta gaban ku, ta gaban su, da ku zo musu ta bayan su. Wannan kuma yake ƙara nuna maka abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mal'unun man atal mar'a min duburiha, Allah ya la'ance shi, la'antacce ne wanda ya zo ma mace ta baya gare ta. Wannan yake nuna cewa ashe wasu abubuwa da ake gani da turawa irin na ma'amala ta shaƙiyanci tsakaninsu, wannan abun da musulunci ya tabbatar maka da shi a matsayinka namiji shine ka zo ma mata inda Allah ya halitta. Fa inna Allah, lalle Allah yuhibbu tawwabina, yana son bayu masu komawa gare shi, bayu masu yin tuba suna istighfari lokacin da suka yi ba daidai ba. Wa yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son bayu masu tsarkakewa waɗanda suke shiga cikin abun da yake nagari ne, suke shiga cikin abun da yake halal ne, suke bin dokokin da Allah ya halitta musu, suke zoma matansu inda Allah ya halitta musu. Wannan jinin haida shine ake hukunta da jinin biki, jini na biyu kenan wanda yake zoma ɗiya mace. Jini biki yana zauwa sababin aikuwa, tana yiwa wani lokaci ya riga aikuwa ko kuma ya zo bayan aihu. Wannan jinin kuma hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa mace za ta yi kwana 40, kamar yadda ikirari ya tabbata akan haka, za ta yi kwana 40 tana in yure wannan jinin na zo mata. In jinin biki na zo ma mace to za ta yi kwana 40 tana jiran ɗokewarsa. Idan bai ɗoke ba sai ta taita ta nemi magani. Amma mun san ga maza ba aka ce kwana guda 60. Wannan jinin idan kuma bai zo ba ga baki ɗaya, to lalle mace za ta yi sallah ko da da ta aihu ne za ta yi sallah. Sannan kuma abin da mata suke zauna cewa sai an yi 40 ba a sallah, ba a komi, kuma ba a tilasta su su yi sallah, kuma jini bai zauwa, abu ya zama al'ada. Wannan al'ada Munanan na al'ada ta dan ta saba ma addini. In mace jini bai zawwa, za ta yi sallah ko da da ta aihu ne. Wannan malikiyan ma da muke cuciya a kanta haka suka tai ko mace idan jini ya ɗauke mata, igtasalat wa sallat, sai ka ce walau fi yawmil wuladatu, ko da da ta aihu ne. To kaga wannan kuma za a ci gaba da wayan ma mata kanu game da shi, ta sanin cewa wannan 40 40 ce ta injini na zawwa, ba injini bai zawwa ba. Sannan kuma duka kwanakin da mace ta yi, in dai cikin waɗannan kwanaki guda 40 ne, jini ya ɗoke ya sake zawwa, ya ɗoke ya sake zawwa, in dai cikin wannan kwanakin guda 40 ne na aihuwa, to duka jini guda ne, jinin biki ne. Duk da yake wasu malamai a mazhaban Malikiya ma sun tafi akan cewa idan kwanaki sun kai 15 ko fiye da 15 bayan ɗokewar jinin biki, wani jini ya zo tsawon kwana 15 ko fiye da 15, suka ce kana sani haidon, wani jini na biyu suka ce haidata. Amma abin da yake tabbatacce ingantacce shine idan cikin wannan kwanakin 40 ne, to duka jini ne na biki. Kuma duk wani abin da aka hana ma mace wadda take yin haida, ita ma mace mai jinin biki a hana mata shi. Duk abin da aka ba da dama mace ta yi in tana cikin haida, to shi ma an halitta mata ta yi shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an mai tambaya akan cewa ya za mu yi da matanmu lokacin da suke cikin jinin haida. Manzo Allah yake cewa isna'u kullu shay'in illa nikah, ku yi komi da mata sai dai a kwana aure wannan ba za a yi ba, saboda suna cikin jinin haida, kuma Allah yake cewa a nisanci mata lokacin da suke jinin haida. Wannan a taƙaice kenan ƙwarai game da wannan mas'ala ta jinin haida. Sai a tarbe mu cikin darasin Bulugul Maram domin a ji sauran bayanai. Allah ya ce nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Na'am, Allah yake cewa nisa'ukum, matanku, harsul lakum, kamar gonaki ne suke a gare ku, fa'atu harthakum, dan haka ku zo ma gonakinku, anna shi'tum, ta yadda kuke so, wa qaddimu li anfusikum, sannan ku gabatar da ayyuka alkhairi ga kawunan ku domin gobe kiyama. Wattaqullah, ku kasance cikin masu kiyaye dokokin Allah. Wa'lamu, ku sani, annakum mulaquhu, lalle lalle za ku haɗu da Ubangiji. Wa bashiril mu'minin, kai bushara ga wanda suke muminai. Malaman tafsiri sun fitar daga Ibn Munkadir, musamman Ibn Kasir a cikin tafsirinsa, yake cewa daga Ibn Munkadir yake cewa yaji Jabir ibn Abdullah yana cewa Yahudawa suka ce lalle duk wanda ya zo ma matarsa ta gaba amman ta baya, to za a aihi yaro yana hararagarke, yana mai me ake ta da Hausa, yana dibin gora, yana dibin kana, amma can yake dubi. Suka ce abin da yake ka haka shine a zo ma mace inda Allah ya halitta a zo mata, amma ba ga ka ga ita ba, sai dai haka ta juya. Wannan Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Allah madaukakin sarki ya ƙaryata su yake cewa nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Yahuda suka sake cewa kai, lalle wannan ba wani abu da za mu zo da shi face ya saba muna. To Alqur'ani ne yake haka saboda Allah ya tace alqur'anin sa. Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Zamu tsare wannan alqur'ani, inji Allah madaukakin sarki. A Imam Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf yake cewa menene wajhu shabah, wace huska ke da kwai ta danganta matanku da gonakinku? Yake cewa wannan fuskar da ke da kwai shine idan mutum ya tafi yayi noma, ai da ya sa iri a cikin ƙasa, to dubarar shi ta ƙare, sai dai Allah Maɗaukakin sarki cikin ganin damarsa da kyautarsa ya fitar masa da wannan gona. To ita ma haka mace, yayin da a ruwa na namiji suka shiga a wannan wurin, babu wani abun da zaka yi sai dai ka bar ma Allah lamari. Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama zai ma kyauta ka samu ɗanɗa, saboda kyauta ce da gare sa. To wannan abun Shine mai alkashaf shi Zamakhshari yake cewa to kaga a matsayinka na mai hankali, duk wanda za a cewa ta kasance ta sama maka ɗanɗa, ta yi maka shibuka ta fito mai kyawu, to dole za ka samu mace ta gari saboda ta maka wannan shibuka mai kyau. In baka samu haka ba za ka rude kuma za ka lalace. Allah ma ai ya ambata mana ko wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa. To shine ake cewa wannan wajen shugo da ke da kwai, to shine za ka yi tunanin wace ce ta dace kai ta aifa maka ɗanɗa. Sannan kuma abu na biyu, wannan aifuwar da za a yi yana ɗaya daga cikin makasudi ma na yin aure. A baya an ambata ta zawwajul walud alwadud, ko auri masu son ku masu aifuwa. To wannan yake ƙara tabbatar maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake son yayi alfahari da ɗiya nagari a wajen Allah, wannan abun ne da zaka sa tunani ƙwarai domin ka zaɓi wanda manzo Allah zai alfahari da ɗiyanta. Ka san dai wata manzo Allah ba zai yi alfahari da ɗiyanta ba. Allah ya zaɓa mana mata nagari. Allah yake cewa nisa'ukum harsul lakum, matanku kamar gonaki ne suke gare ku, fatu harsakum anna shi'tum, za ku iya zoma gonakinku ta yadda kuke so. Bayan an kare wannan zance na aure da kula da jinin haida, sannan kuma abinda malamai suka ambata cikin abinda yasa kai in kana da mace ka auro budurwa ake so kai kwana 7 wajenta don ka koya mata waɗannan ahkam, ka koya mata hukumce-hukumcen wanka da hukumce-hukumcen tsarki da haida da hukumce-hukumcen sallah da arwalla, duka su ne aka ce a koya mata cikin wannan kwana guda 7. In aka ce bazawara ka auro za ka yi kwana 3 a wajenta, dama yallafa wancan miji ya koya mata su. In bai koya mata ba kaga kwanaki guda 3 yana isakka ka samu kai ma ka koya mata abin da ka koya mata. Kenan kaga za a tambaye ka wannan ranar tashin kiyama in baka koya ma matarka su ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bayan Allah ya ambata muna waɗannan abubuwa, malaman tafsiri suka ce to sai Allah madaukakin sarki a kullum za a zo abun da yake na duniya ne za ka ji daɗi, gashi ana ta zancen aure baka da kuɗi, malam baba ya kana tunanin Allah ya ka kuɗi ka yi, to ba nan ba, kai mai mata kai ma kana tunanin kai bari in ƙara kula da ita da kyau, duniya kenan. To sai Allah ce wa qaddimu li anfusikum, a bari kenan ana manta da lahira. Kaga a kullum alqur'ani abun da yake ja hankalinka abubuwa ne guda biyu. Nan duniya da ka bari a barka a baya, ka kasance babban zahidi, kana da ƙatayyan mota da kuɗi maɗuɗu, sannan a lahira ma wa qaddimu li anfusikum, dan ba a zanta wa qaddimu li anfusikum da zaman banza. Dole zake da zaman banza, kai wani attaqdimu da zashi na wata dukiya da zai kai lahira a tanadan mishi ita. Allah madaukakin sarki yake cewa wa qaddimu li anfusikum, dan nan kuma da kumance da lahira, ku kai wani abu guzuri cikin kwantikin ku na lahira. Tunda kuna nan kuna ta duniya, to da kumance da lahira, lahira ma a riƙa yi ana sawa kwanta a cikin ta. Allah ya ba mu ikon cika kwantikin mu na lahira. Allah ya ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa alamu, sannan ku sani annakum mulaquhu, lalle za ku haɗu da Allah. Malam mai a tahrir wa tanwir Ibn Ashur yake ta ana akwai dokar hankali cikin wannan gaba da Allah yake cewa wa alamu annakum mulaqu, ku san da cewa za ku haɗu da Ubangiji. In ko ka san za ka haɗu da Ubangiji, wani irin shiri ya kamata ka yi masa domin ka haɗu da shi? Yake cewa shine shirin ɗaukar zuri'a ta gari ka tai a wurin Allah da wannan, sannan kuma wa qaddimu li anfusikum, yin ayyuka nagari domin ka zo gaban Allah da ayyuka kyaukyawa, irin da ake cewa illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya ba mu ikon zuwa da wannan qalbul salim a lahira. Allah ya ce wa bashiril mu'minin, kai bushara ga mu'minai waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, wanda suke yin abun da Allah ya ce su bar abun da Allah ya haramta musu. Sai Allah ya ce
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Na'am, Allah yake cewa wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, sannan kuma gakku sanya rantsuwar da kuke yi da Allah ta kasance muku wata kariya domin ku hana yin ayyuka na alkhairi. Allah yake cewa wa tattaku, kuma ku ji tsoron Allah, wa an tabarru, ku yi ayyuka nagari, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, wa tuslihu bainan nas, ku yi gyara tsakanin mutane, wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma mai ganin duk abun da kuke aikatawa. Imam al-Kalbi yake cewa wannan aya ta sabko daga Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha yayi rantsuwa akan wani abokinsa na cewa lalle idan kuka bata da matarka to bazan shirya ku ba, idan wani abu ya tashi to bazan yi ba, idan kaza ya tashi to bazan yi ba. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya domin nuna cewa dakka sanya rantsuwar da kai da Allah ta kasance maka wata kariya domin kai aiki na alkhairi. Dakka ce wallahi ba ni yin kaza, kuma wannan aikin ya kasance na alkhairi na, da ya kasance wannan rantsuwar da kai to ya kasance kamar wata garkuwa ta kai ta cewa baka aikin alkhairi. Ya ka ce maka wane taimaka, ya ka ce ai na rantsuwa ban sake taimaka. Yanzu menene kasa garkuwa akan ka taimaka? Ita ce rantsuwar da kai. To sai Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, garku sai rantsuwa da Allah wata garkuwa da za ku yi domin an tabaru ku yi aiki nagari. Duk wani aiki in yake nagari ne, to wannan rantsuwar da kai da ta sanya ya kasance ba za ka yi wannan aikin ba. Wa tattaku, Allah ya ce kuma ku kasance cikin masu kiyaye dokokin Allah, wa tuslihu bainan nas, sannan ku kasance masu sulhu tsakanin mutane. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma mai ganin abun da duk kuke aikatawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ina yin rantsuwa akan ba zai yi wani abu ba sai in ga yin wannan abun shine alkhairi gare ni, sai in zo in yi sa, daga nan in yi kafara akan rantsuwata. Kenan kai ma idan ka ce ba za ka sake yin aiki na alkhairi ba, to sai ka duba ka ga lalle wannan aiki na alkhairi shine yafi maka alheri ka yi sa, to sai ka tai ka yi kafara, daga nan ka tai ka yi aiki na alkhairi. Sai Allah ya ce
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Na'am, Allah yake cewa la yu'akhizukumullahu billagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba da yasassan rantsuwar da kuka yi, walakin yu'akhizukum, sai dai Allah yana kama ku ne da laihi bima kasabat qulubukum, da abunda zuciyoyinku suka kudurta shi. Wallahu, Allah madaukakin sarki, gafurun, mai yawan gafara ne da bayansa, Allah ya gafarta muna, halimun, Allah mai yawan haɗe hushi ne da bayansa idan sun yi ba daidai ba. A nan Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ake yake towa gare ta, iya cewa wannan shine ake cewa al-yaminil lagaw, shine rantsuwar da za a yi ta mutum ya ce wallahi kaza, wallahi kaza, ana magana haka sai ka ce wallahi. Ko kuma abu na biyu, rantsuwar da za ka yi ka aza abun haka yake, amma kuma ashe ba haka nan ne ba. An ce maka akwai wane cikin gida, kai kaga lokacin da ya shiga, sai ka ce wallahi yana cikin gida, sai aka duba aka ce ai ya hita, amma ba ga hita shi ba. Wannan babu laihi akan wannan rantsuwa, Allah ba zai kama ka ba da laihi akan wannan rantsuwa. Shine rantsuwar da mutum zashi wadda ba tare da ya kudurta shi ta ba a cikin zuciyar shi. Rantsuwa ce mutum zashi wadda zai ce wallahi wanda aka saba yi haka, ko kuma wanda kake tunanin abun haka yake ashe ba haka ne yake ba. Allah yake cewa la yu'akizukumullahu billagwi fi aymanikum, Allah ba zai kama ku ba da rantsuwar da kuke yi wadda kuke yi irin yasassan rantsuwa haka wadda ba ku ma lisayinta lokacin da za ku yin ta, walakin sai dai yu'akizukum, Allah yana kama ku ne da laihi bima kasabat qulubukum, da abunda zuciyoyinku sun riga sun tsara shi da cewa rantsuwa ce za ka yi domin ka yi ƙarya.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya rantsuwa domin a bashi wani haƙƙi na mutum musulmi bai cancance shi ba, saboda wannan rantsuwan da kai yasa aka baka, to ka sani wutar jahannama ce aka baka, in kana so ka ɗauka, in kana so ka bari. Sannan daga cikin rantsuwa wanda suke halaka mutum akwai yaminul gamus, rantsuwa wanda ka san ƙarya na kake yi kuma ka sharara rantsuwa. Wannan rantsuwa ta da malamai suka ce babu kafara a kanta, sai dai ka tuba ga Allah. Duk abin da aka ce akwai kafara, to wannan wai mai sauƙi na, in kai kafara shikenan, ka ce wallahi ba ka sake zauwa wanga tafsiri, to shikenan sai ka ce to tafsiri akwai lada wurin zauwa, sai ka zaka, to shikenan sai ka yi azumi guda uku, ko ka ciyar da mutum shida, ko kuma ka kai musu mi, ko ka inta baiwa. To wannan abubuwa ne mutum zashi domin ya kare rantsuwar da yi. Amma rantsuwar da kai saboda ƙarya, kace wallahi wanga abu jika 10 aka so shi, ashe jika 5 na, kana son ka dan samu wani abu sama, ɗan kasuwa kenan. To kaga duk abun da ya ƙaru a sama ya zamanto haramu. Sannan rantsuwar da kai ba wai kai kafara ne ba, zan ka tuba ne ga Allah, tuba ne za ka yi ga Allah, sai ka yi nadama, sannan ka maida ma wannan mutumin haƙƙin shi. Kaga suna maida ko suna zan maida. To wannan shine abun da ya kamata a kiyaye, rantsuwar da za ka yi akan ƙarya. Kai ɗan kasuwa babu zancen ƙarya a cikin lamarinka. Duk mai saye ya saye, wanda bai saye ya bar shi, Allah zai kawo maka albarka ka samu kai ma naka. Amma in ka ce sai ka rantse dan dai a ƙara maka sama, to ka yi rantsuwa ta ƙarya, kuma wadda a ƙarshe wuta ce za ta yi da mutum. Allah ya sauwaƙe muna. To wannan rantsuwa wadda mutum zai ƙudurcewa cikin zuciyar shi ta ƙarya, ya san ƙarya na shi ke, to wannan ita ce Allah zai kawo mutum da laihi da zunubi ya yi ta. Kuma malamai suka ce ita ce in mutum bai yi sa'a ba, bai tuba ba, yana ta yi yana ta yi, ita ce ake cewa yawmal qiyamah taral ladzina kadhabu ala llahi wujuhum musu wadda, saboda gaskiyar ka ne kai, me ake cewa akan ƙarya ne kai rantsuwa. To wannan abun zai ja mu mutum bakar huska ranar tashin kiyama, Allah ya tsare mu. Wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne da bayunsa, Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah yake ma gafara. Halimun, Allah mai haɗe fushi ne idan bayansa sun yi abun da ba daidai ba. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa babu wanda ya kai Allah haɗe hushi. Bayu suna yin abu wanda ba daidai ba, Allah yana da iko, yana da izza da buwaye ya kama mutum lokacin da yake wannan aiki, amma sai Allah ya jinkiri ya ƙyale shi. Wannan yana nuna Allah yana da hushi. To wannan kuma ake so kai ma ka riƙa kwaikwayo cikin tabi'u nagari. Idan ai maka abun da ba daidai ba, ka yahe, ka haɗe hushi, domin ya kasance ma ka samu tabi'u nagari. Haka aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, da sauran ayoyin da aka ambata na cewa lalle ana son mutum ya kasance cikin masu yafuwa da kuma haɗe hushi. Sannan wannan haɗe hushin idan an yi shi, to shine za a yahewa kuma a bar taddo da magana. Wannan shine haɗe hushi na gaske. Mutum ya maka abun da ba daidai ba, ka ƙyale, ka ce na yafe miki, matar shi ya ce ya yafe mata, babu laihi, shikenan ba a sake magana. Wata ran kuma zai ayran nan ma ki kaza, kaga ba a yahe ba kenan. Idan ka yahe, baka yiwa ka sake taddo abun da ya gabata. Wannan tabi'u ne nagari wanda za mu karanta a cikin suratul Yusuf insha Allah. Sai Allah ya ce
للذين يؤلون من نسائهم يتربص 4 أشهر. للذين يؤلون من نسائهم يتربص 4 أشهر. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Na'am.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am. Allah yake cewa lilladina yu'luna min nisa'ihim, ga wanda za su yi rantsuwa akan ba za su kusanci matansu ba, tarabbusu arba'ati ashhur, za a yi musu jinkiri na watanni guda 4. Fa in fa'u, idan sun dawo akan wannan rantsuwarsu, fa inna Allaha ghafurur rahim, sani Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkan bayunsa.
Wa in azamu talaqa, idan su yi niyyar saki, su yi niyyar rabuwa da su a wannan hali, fa inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne kuma Allah masani ne game da abun da suke aikatawa. Wannan yake nuna ma malam Jaba ya kamata ku shirya ana yi tarabbusu tarabbusu, ka dai gane menene manuha. Allah yake cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga wanda za su yi rantsuwa akan ba za su kusanci matansu ba. Wannan shine ake ce ma al'ila, ila'i, wanda malaman fiqh suna kashi a cikin littattafai na fiqh. Imam Ibn Kasir yake cewa a lokacin jahiliya mutum yana yi ma matar shi cutarwa ta hanyar rantsuwa akan ba zai kusance ta ba shekara 1 ko shekara 2. Wannan cutarwa ce ga mata, ba za a kusance ta ba a matsayinta na matakka, ka barta ita ba mai miji ba kuma ita ba wadda take sakakka ba, ba a kusanta su tsawon shekara 1 ko shekara 2. Wannan cutarwa ce ga mata wanda lokacin jahiliya suke yi, wai domin su ladabta mace idan ta musu ba daidai ba. Sannan wani yana ƙara maka nuna abun da Hinda take cewa da aka yi zancen cewa mata ɗiya ba za su yi zina ba. Ta ce to ai ba mu san ma ɗiya suna zina ba, bayu ne suke yin zina. Kun ga wanda za a yi ma ila'i shekara 1 ko 2 ba a kusantar ta, kun bace ta faɗa ma wani hayya ba ta lalata, kun san da akwai wata nagarta a cikin wannan abun. Yanzu kaga in ka gwada haka sai dai Allah ya sauwaƙe. Allah yake cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim, da wanda za su yi ila'i ga matansu, su rantse su ce ba za su kusanci matansu ba kusanta ta aure, to tarabbusu arba'ati ashhur, sai a musu jinkiri watanni guda 4. Wannan shine ake ce ma ila'i, kamar yadda muka ambata. Idan mutum ya ce ba zai kusanci matar shi ba tsawon wata 1 ko 2 ko 3, wannan ba sunan shi ila'i ba. Idan mutum ya zarce kwanaki guda a watanni guda 4, to shine ake zance akan ila'i. Idan mutum ya ambaci wannan abun, to sai a masa jinkiri akan watanni guda 4 su zo, a gani in ya sake koma mu'amala aure da ita, in bai sake ba kuma a san hukuncin da ya kamata ɗauka kamar yadda za mu gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da sauƙi akan haka cewa lalle wannan yana ƙara fito maka cewa mace za ta iya haƙurin ɗa namiji tsawon watanni guda 4, yadda kai ma za ka iya haƙuri tsawon watanni guda 4, ko kuma ma fiye da haka nan. A Sayyidina Umar ya dawo gida yana tambayan matansa watanni guda nawa ne ya kamata mata su yi haƙuri babu maza tare da su. Mata suka ce wannan watanni guda 4 ne ya kamata mace ta yi haƙuri babu namiji kusa gare ta a matsayin mijinta na aure, ana mu'amala aure. Sayyidina Umar ya sa hukunci a dokance cewa duk wanda aka kai wurin kai farmaki ko an kai shi wurin yaƙi, to gayya wuce wata 4 bai dawo gida ba. Wannan ina ga shine kiyasin da suka yi akan wannan aya, lilladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Wannan shine abin da Al-Qurtubi ya ambata game da cewa tayu wannan kiyasin ne suka yi akan mace za ta iya haƙuri har tsawon watanni guda 4. In kaga kuma an wuce watanni guda 4 ta ci gaba da haƙuri, to wannan macen mace ce ‘yar albarka wanda in ma da son samu garka ƙara mata wata, in kuma da to shikenan. Allah madaukakin sarki yake cewa tarabbusu arba'ati ashhur, za a yi jinkiri watanni guda 4. Wannan watannin guda 4 malamai sun kai kawo akan fara kilgo watannin. Shin daga lokacin da mace ta tafi wurin alƙali ta ce mijinta ya ce ba zai sake mu'amala aure da ita ba, za a fara lisayi, ko kuma daga lokacin da ya gayi wannan magana? Ta yi magana wata ɗai ta ga ashe wasa ce, kuma ya daga ashe da gaske ne, daga nan sai ta gida alƙali ta gai. To daga lokacin za a fara sai ko kuma daga lokacin da ta zo? Malamai sun tafi mafi yawa akan cewa daga lokacin da ya furta wannan zance ne, dai aka ce an ɗauka a lokacin da ta zo, kaga za a ƙara tsawaita abun. To a maida shi daga lokacin da ya furta wannan abun. Sannan wannan yana ƙara nuna maka cewa zuwa gidan alƙali ko sarki bai nuna ɓacin aure, yana nuna gyaran aure ne. Wani lokaci za a kai shi a ɗan mai nasiha, A ja hankalin shi da bai ba da kuɗin kari da ya kamata, bai abubuwan da yaka bai dawo a gida akan lokaci da sauran abubuwa haka. Amma sai idan an kai su kuma suna kama tozarci ne wanda asali ba haka nan ne ba. Allah yake cewa fa in fa'u, idan sun dawo akan wannan rantsuwa suka ci gaba da mu'amalolin su da matansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne da bayinsa kuma mai yawan jinƙan bayinsa. Wa in azamu talaqa, kuma idan sun kudurta saki akan wannan ila'in da suka musu, fa inna Allaha sami'un alim, Allah mai ji ne kuma mai ganin abunda yake cikin zuciyoyinku ku maza, akan kuna tunanin sakin su ne ko kuma kuna tunanin zama ne da su. Malamai suna da maganganu guda biyu a taƙaice game da cewa idan kwanakin ila'i suka wuce, shin sai ka ce ka rabu da ita sannan rabuwa ta yi, ko kuma da watannin guda 4 sun zo kawai a aurenku ya ƙare daga wannan lokacin, ko kuma ba haka ba? Wannan shine zamu gani insha Allah a sati mai zawwa. Allah ya gafarta muna, Allah ya ji kanmu, Allah ya samu wannan garin albarka, Allah ya samu karatunmu albarka, Allah ya samu kasuwancinmu albarka, Allah ya sanya mu gidajenmu albarka, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali a ƙasanmu, Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali a garuruwanmu, Allah ya taimaki masu taimakon addininsa, duk wanda suke sa gudunmuwarsu wajen ganin cewa waɗannan ayyukan suna ci gaba, suna yaɗuwa, Allah ya sanya mu dukiya albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu wannan gidan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare su da duk abin da yake na tsari ne, Allah ya kare su da duk abin da yake na shari ne, Allah ya haɗa su da duk abin da yake na alkhairi ne da mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.